Mun tsaya akan aya na 38. Cikin yardan Allah da ikonsa za mu ɗaura daga inda jiya muka kwana. Muna roƙo Allah ya datar da mu cikin abin da za mu gabatar na karatu. Sai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah madaukakin sarki ya ce, Kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha. Kace lallai Ubangiji na shine yake shimfida arziki ga wanda yake so, min ibadihi, daga bayinsa, wa yaqdiru la, kuma ya takaita ga wanda yake so. Wani a bashi arzikin, wani kuma ya ta nema bai samu ba. Duk Allah ne yake bayarwa, ba mai yin haka sai Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlif. Amma duk abin da mutum ya bayar, ya ciyar da shi a sadaka, ko ya bayar da shi kyauta, to lallai Allah zai mai masa gulbin wannan abin da ya bayar. Wa huwa khairur raziqin. Allah shine mafi alkhairin mai azurtawa. A duk abin da mutum ya bayar, ka lura, in dai har wannan abin ka ba da shi da zuciya ɗaya da yaƙini, ka ba da shi don saboda Allah ne, to Allah zai mai maka da kayanka har ma da ƙari. Sannan a gobe kiyama ya sake baka ninkin ba ninkin na abin da ka bayar. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin min mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Allah ya ce misalin masu ciyar da dukiyoyinsu suna bayar da shi saboda Allah. Dukiyar nan sun ɗauka ne sun ba da dukiyar tsagoranta kuɗi, ko kuwa abinci suka dafa suka bayar, ko tufafi ne, ko mahalli ne wurin zama, ko dai duk wani abin da ya shafi abin da sai da dukiya akan yi shi, sannan mutum ya ɗauka ya bayar, kuma ya bayar da wannan abin saboda Allah ne. Allah ya ce to kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba, kamar misalin tsiro ne da aka shuka shi a ƙasa. Yayin da aka shuka guda ɗaya sai ya fitar da zangarniya, wanda zangarniyan nan yana da ƙwaya mai yawa. A kowane zangarniya ɗaya akan samu tsaba ya kai guda 100. To ka ba da ɗaya an baka 100. Kuma Allah ya ce wallahu yudaifu liman yasha, Allah yana ninkawa ga wanda ya so. Duk abin da ka bayar sai Allah ya ninka maka shi a gobe kiyama. Kafin a je gobe kiyama din ma, a nan duniya sai Allah ya maye maka gurbin abin da ka bayar. Wallahi ka sa lura ka gani. Ba zato ba tsammani kawai kai baka sani ba ma ka ba da sadaka ko ka yi ma wani kyauta. Kwatsam kawai ana nan kawai shikenan baka yi zaton zaka samu wani alheri ba, kawai wallahi sai ka samu. Kar ka yi tunanin kai ma wani zai zo ya baka kyauta ne ko zai zo ya baka sadaka. A'a, kila kana da wani sana'a, kila ma kai kwana biyu baka samu aiki ba gurin sana'anka, amma sanadiyar wannan abin da ka bayar kawai sai Allah ya kawo maka wani hanya ta wani sana'a, sai ga kasuwancin ka ya buɗe, ko abin da kake na sana'a gashi nan ka samu wani wadatuwa na aikin. To sanadiyan wannan abin da ka bayar ne Allah ya cike maka gurbin abin da ka bayar, ya maye maka gurbin sa.
Shi yasa kada mu yi rowa. Allah shine ya ce a bashi rance, ka kwashe a nan duniya sannan ka sake kwashewa a lahira. Man dallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai bai wa Allah rance, rance mai kyau? Fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira, sai Allah ya ninninka mishi, ya rubanya mishi rubanyawa mai yawa a gurin da kuma bai yi zaton cewa zai samu ba. Duk abin da kuka bayar ba abin da zai amfani Allah da shi ai. Kun ba ƴan uwanku ne, za su ji daɗin ku, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ji daɗin abin da kuka aikata, ya sake biyan ku abin da kuka bayar. Wani malami yana ba da misali cewa, misali a ce kuna tare da mutum mai yawan ibada, kullun sallah, kullun sallah. Ya ce da za ka zo a hanya ka tarar da shi gashi yana faɗa da wani, ƙoƙarin da za ka yi kenan ka raba. Kila ma shi ne za ka yi mishi nasiha, haɓawa ne duk ibadar da kake yi amma kana yin faɗa. Ya ce amma mutum mai bayarwa, misali kana zaune a gidanka, kana ta tsammanin ba ci ba sha, ka shiga wani hali na kunci, kila gashi ana bin ka kuɗin haya lokaci yayi, kila ga 'ya'yanka mata kana so ka aurar, abu ya gagara. Kwatsam kawai sai gashi wani ya zo maka da kuɗi cike da jaka, ya ce ya kawo maka sadaka. Ka shiga ciki ka ajiye wannan kuɗin ka fita don ka yi godiya gare shi, kawai sai ka ga wani ya cakuma gaba rigar shi. Shin daga zuwa me za ka yi? Ai ƙarshe sai dai ka shiga ka taya shi faɗa, saboda me? Abin da ya baka.
Sai da ƙarfin ka ya kare.
Sai yanda ƙarfin ka ya ƙare a game da shi, saboda ya baka me? Ya baka arziki. Idan dai kana, in kai mai kyauta ne, zaka shiga zuciyar mutane. Wallahi muddin ka zama mai kyauta, zaka samu mutane masu yawa, zaka samu soyayyar mutane da yawa, har da wanda baka ba shi kyauta din, saboda yana tsammani ana nan ana nan kai ma wani rana zai biyo ta kanka. To kada mu ji kyashin bayar da abin da yake hannunmu, ko da komai karancinsa ka bayar, Allah sai mai maka gurbinsa a nan duniya. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟
Na'am.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Allah maɗaukaki ya ce wa yawma yahshuruhum jami'a, a ranan da Allah zai tara su ga baki ɗayansu, halittun duniya baki ɗaya Allah ya tara su zai musu hisabi. Da masu kiran cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma abin bautansu ne. Allah zai tambayi mala'ikun ya ce, sun ya ƙulu lil mala'ika, sannan Allah ya ce da mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, waɗannan su ne suka kasance suna bautata muku, bi ma'ana da izinin ku ne, kun yadda waɗannan su bautata muku? Qalu subhanak, mala'iku sai su ce tsarki ya tabbata a gare ka, anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin lamarin mu ba su ba. Bal kanu ya'budun aljinn, bari dai mu ba mu suka bautata ba, sun bauta ma shedanu ne, domin shedanu da suka ƙawata musu bautan mu su ne suke moran wannan bautan. Mu ba mu ce su bauta mana ba, ba su gan mu ba, ba dai har su bautata mana. Aksaruhum bihim mu'minun, da yawan su, mafi yawancin su da waɗannan shedanu din ne suka dogara, shi yasa suke bautan shedanu. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Ma'ida, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nas a anta qulta wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama, me aya ma? Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nas ittakhizuni, awa a anta qulta ittakhizuni ilahaini min dunillah wa ummiya ilahaini min dunillah, kai ne kace Da kai da mahaifiyanka su riƙe ka a matsayin alloli? Kai ka faɗa ma al'ummanka su riƙe ku a matsayin cewa ku abun bauta ne? Qala subhanak. Annabi Isa zai ce tsarki ya tabbata a gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Bai dace ba a gare ni in faɗi abin da ba ni da haƙƙi akai. Ai kai ne mai haƙƙin bauta, kai ne ka cancanci a bauta maka. Saboda haka ni bai dace in faɗa musu cewa su bauta ba. In kuntu qultuhu faqad alimta, in ma har na faɗa ya Ubangiji ka sani ai, ka san na faɗa. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ka san abin da ke cikin raina, ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Abin da Annabi Isa zai faɗa, zai ba da amsa ke. Ƙarshe zai ce in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk. Idan kai musu azaba to ai bayinka ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Amma idan kai musu gafara, ka gafarta musu, to lalle kai dama kai mai izza ne, sannan kuma alhakimu ne, mai hikima. Kaga duk waɗanda ake bauta musu ba da yaddan su ba ne ba wasu. Akasari su ba su sani ba ma yayin bautan. Kaga duk da an bauta musu ba da sanin su ba, kuma ba da yaddan su ba, amma ranar kiyama sai Allah ya tambaye su. A wannan inin sai Allah ya tambaye duk wanda aka bauta mishi, wanda ba da yaddan shi ba ne kare kanshi, kamar yadda mala'iku suka kare kansu a nan, kamar yadda Annabi Isa ya kare kanshi. Amma duk wanda aka bauta mishi da sarran shi, kaga shi kuma ba yadda zai kare kanshi. To saboda haka Allah shine abin bauta shi kadai. La sharika la, bai da abokin tarayya. Sai Allah ya ci gaba da cewa
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار. ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Fal yawma la yamliku ba'duhum li ba'din. A wannan inin da ba sa iya, wani sashi baya iya mallaka ma wani sashi. Ai ba'dil ma'budin li ba'dil abidina, wato sashin waɗanda aka musu bauta da wanda suka yi bautan, ba wani wanda zai iya amfanar da kowa da komai, ba wanda zai iya mallaka ma kowa komai. Naf'an, wani amfanuwa na shafa'a, wato gurin ceto ya cece shi cikin halin da yake ciki, wala darran, ko kuwa wani cutarwa, ta'aziban, wato wani azaba da ake mishi, ba yanda za a yi daga cikin waɗannan wani ya ce ya taimake wani. Wa naqulu lil ladzina kafaru, wa naqulu lil ladzina zalamu, ay kafaru min kulli umma, wato kafiran kowane al'umma, Allah zai ce da su zuqu azaban nar, ku dandane azaban wuta, allati kuntum biha tukazzibun, wacce kuka kasance kuna karyatawa a rayuwanku na duniya. Idan aka yi muku wa'azi, aka yi musu wa'azi, aka ce akwai wuta, sai su karyata wutan, ba su yarda cewa akwai wuta ba. A zamanin manzon Allah sallam an yi wani takadiri, inda an yi wa'azi, an yi wa'azi, ana magana a tsorace wuta, sai ya haɗa wuta. Yayin da ya haɗa wutan sai ya sa hannun shi a ciki, da hannun ya ƙone sai ya ce ba wannan wutan ne ake mana gargaɗi ba, ku je ku yi duk abin da kuka dama. In dai wannan wutan ne ai kawai ku yi abin ku. Bi ma'ana sun yi shi ya yarda akwai wutan, amma in dai wannan wutan ne to a je a yi duk abin da aka ga dama kawai. Kuma akwai tambayoyi guda biyar da za a ma kowa a gobe kiyama. Tambaya huɗu kai. Tambaya na biyar shine wannan: alaysa hadha bil haqq? Shin wannan wutan gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Tambaya na farko, a tambayar mutum an shababihi, game da mai samartakansa, daga lokacin da mutum ya zama saurayi, daga lokacin da mutum ya balaga kai. Ka balaga kana shekara 15 ne, 17 ko 10 ne ka balaga, tun daga lokacin za a fara tambayan ka. Bi ma'ana an fara rubuta maka aikin lada da aikin zunubi daga daidai wani shekara. Daidai wani shekara ne hukunci ya hau kanka. A daidai wannan lokacin za a tambaye mutum tsawon yawan shekarun da ya yi tun daga wannan lokacin har zuwa shekara 40. Ya danganta, mutum ya balaga ne yana shekara misali a ce 15, To kaga za a tambaye shi shekaru 25 kenan. A kowane saƙon da abin da ya aikata sai an tambaye shi kowane sa'a ɗaya kai me ya aikata a wannan sa'a ɗin tsawon shekara 25 ɗin nan. Sannan a tambaye mutum dangane da tsufan shi. Daga lokacin da mutum ya kai shekara 40, bi ma'ana ya fara gangara kenan, wato ya ƙure ƙarfinsa kenan. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, ya riga ya ƙure ƙarfi kenan, sai dai fara dawowa daga ya fara mai dawo baya. Domin idan mutum ya kai 40, to kowane gaba, kowane ƙashi a jikin shi ya ƙure ƙarfin shi kenan, ya gama cika. To daga lokacin kuma zai fara raguwa ne da kaɗan da kaɗan, kamar yadda da yana jariri yana girma yana ƙara ƙarfi har ya fito. Daga lokacin kuma zai fara sauka har idan Allah ce summa litablugu ashuddakum summa litakunu shuyuka, sai har sai ku zo ku zama mai ku tsufa. To a daidai wannan lokacin za a tambaye mutum adadin shekara nawa ya ƙara a shekara 40 kafin ya koma zuwa ga Allah, kafin Allah ya ɗauki ransa, shi ma za a tambaye shi. Sai a tambaye mutum game da dukiyan da ya kashe, wa an malihi min aina kasab wa fima anfaq. Za a tambaye shi game da dukiyansa, abin da ya samu a nan rayuwar shi na duniya. Kar kai tunanin wai sai mai dukiya, a'a, duk kuɗin da ka kashe, ko iya ₦100 ka taɓa kashewa a duniya, sai an tambaye ka. Ko iya ɗarin ka samu kuma shi ka kashe, sai an tambaye ka wannan kuɗin. Ta yaya ka samu, hanyar halal ne ko hanyar haramu? Za a tambaye mutum. Ka samu ta hanyar halal ka kashe hanyar haramu, akwai question, akwai magana kenan. Ka samu ta kyakkyawan, ta mummuna hanya ne ka kashe ta kyakkyawan hanya, to dama Allah baya so. Abin da ake so ka nema ta kyakkyawan hanya kuma ka kashe ta kyakkyawan hanya, to ka tsira. Sannan a tambaye mutum an ilmihi, za a tambaye mutum game da iliminsa, neman iliminsa. Ya nema ilimin, eh, to me ya aikata da ilimin? Bi ma'ana ya bi abin da ilimin ya karantar da shi ko bai bi ba? Kuma kar mutum ya ce to tunda za a tambaya da ilimi, ni dama jahili ne, bai komai ba, ni ba ruwa na. A'a, jahilin ma sai an tambaye shi ai me ya hana shi neman ilimin. Kaga nashi ma zai fi worse, domin ba shi da uzuri cewa bai nema ilimi ba. Waɗannan su ne tambayoyi guda huɗu da za a ma mumini. Amma duk wanda aka mashi tambaya na biyar, to shikenan ya zama dan wuta. Dama dan wuta ne za mashi tambaya na biyar. Za a kusanto da wutan jahannama a gaba gare shi a ce alaysa hadha bil haqq, shin wannan ba gaskiya ba ne? Dama a rayuwar duniya ba kuna karyatawa ba? Ana ba ku labarin wuta kuna cewa ai ƙarya ne kawai, daga duniya sai Kaduna, ka aikata duk abin da kaga dama. Wa ya taba mutuwa din ya gani? Sha ƙarya ne kawai da ruɗuwa, ana ruɗar da mutane. To yanzu gashi, alaysa hadha bil haqq, shin wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Duk wanda aka nuna mishi wuta a filin kiyama shikenan ya tabe, makoman shi kenan. Allah ka tsiratar da mu. To shine a nan Allah zai ce wa naqulu lil ladzina zalamu, za mu ce da waɗanda suka zalunci kawunan su, bi ma'ana kafirai kenan. Kafiran nan tun daga na zamanin farko har zuwa wanda za su zuwa ƙarshe. Zuqu azaban nar, ku ɗanɗani azaban wuta, allati kuntum biha tukadzibun, wanda kuke karyatawa. Sai Allah ya ci gaba da cewa iza tutla alaihim.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد، قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, su kafirai yayin da ake karanta musu ayoyin mu bayyanannu, ana bayyana musu ayoyin mu daki daki, ayoyin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana ba su labarin abin da ya shuɗe da abin da zai faru gaba da abin da kuma suke kai da abin da zai sa su gyara lamuransu, duk daga cikin Alkur'ani. Yayin da duk wani aya ta sauka, Qalu ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum. Sai su dinga cewa wannan mutumin fa ba kowa ba ne ba face mutumin da yake so ya kautar da ku, amma kana ya abudu ba akum akan abin da kuka tashi kuka samu na bautan iyayenku. Kawai burin shi kenan ya zama na cewa kun daina bautan gumakanku da kuke yi kawai. Wa qalu ma hadha illa ifkun muftara. Su dinga cewa ba kowa ba ne ba face makirkirin ƙarya, ya kirkiro ƙarya ne kawai yana karanta muku dan saboda ya kautar da hankalinku, kada ku bauta ma, ku daina bautan abin da iyayenku suke bautawa. Wa qala allazina kafaru lil haqqi, kafirai suka riƙa cewa game da wannan gaskiyan, wato alqur'ani kenan, lamma ja'ahum, yayin da ya zo musu, in haza illa sihrun mubin, suka ce qur'ani ba komai ba ne face sihiri ne, ka wannan sihiri ne a bayyane. Saboda duk abin da za su yi ko abin da za su yi gaba ma sai su ji qur'ani ya faɗa, kuma ana nan ana nan dole kuma sai sun yi shi din. Abin da zai faru da su cewa abu kaza ne shikenan sai qur'ani ya sauka a kansu. Walid bin Mughira, wato wanda shine mahaifin Khalid bin Walid, ayoyi sun sauka a kan shi. Maimakon cewa ya barranta kan shi daga waɗannan ayoyin sai ya kasa, saboda mai Qur'ani gaskiya ne. Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahatu lahu tamhida thumma yatma'u azid kalla innahu kana li ayatina anida sawriquhu sauda innahu fakkara wa qaddar wa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fa qala in hadha illa sihrun yusar in hadha illa qawlul bashar. Allah ya ce sa'uslihi saqar. Inda muke so mu kai kenan. Duk waɗannan ayoyin game da shi ne. Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, ku banni da wanda muka halice shi shi kadai, wato shine Walid kenan. Wajaltu lahu malan mamduda, muka tara masa dukiya madada malala aka tara mushi, domin mai dukiya ne na gaske. Wa banina shuhuda, da ƴaƴa biyu, wato halattattu ƴaƴan shi ne. Allah yana ta lissafawa, amma yayin da duk ana faɗa mashi waɗannan abin, faƙala in duk abin da aka zo da shi ce faƙala in haza illa sihrun mubin, ba komai ba ne ba wannan face sihiri ne kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sai Allah daga ƙarshe ya ce to sa uslihi saqar, za mu shigar da shi sakara. Kuma tun yana raye ayan ya sauka, kaga in dai da a ce zai ƙaryata ayan sai ya ce to yanzu na yi imanin mu gani ko za a canja ayan ko, tunda Allah ya riga ya tabbatar da shi dan wuta ne ko haka ko sai da ya shiga wuta. Wato an taro a Darun Nadwa, kowa yana kawo irin abin da za a jefe manzon Allah sallallahu alaihi da shi. Wasu suka ce mu kira shi da boka, ya ce a'a, domin yana ya iya zance. Ya ce a'a, a tun da muka tashi a garin nan namu mun san shi ba boka ba ne, kuma boka an san yanayin boka, ai boka ya akwai wasu kulumboto, akwai ababen da yake yi na bokanci, saboda haka ba boka ba ne. Wasu suka ce mu ce mishi mawaki ne, suka ce a'a, dukkan mu nan mun san waƙa, muna sauraron waƙa mun sani, saboda haka wannan ba waƙe ba ne. In an ce a ce da shi kaza sai ce a'a ba kaza ba ne. Kai komai ana cewa to ka kawo mana abin da za mu ce mana. Sai ya tsaya shiru, sai ce to abin da za mu ce mai, mu ce mishi masihirci, domin yana sihirce zuciyar ƴaƴanmu, suna shiga suna rabuwa da mu suna bin shi. Kuma bayan ya san cewa ƙarya ne, a lokacin da ya faɗa wannan magana yana da wani ɗa mai suna Walid, wanda ɗan uwa ne ga Khalid. Da suka koma gida sai yake ce ma baban shi gaskiya ya kuskure. Shi ai ba su ne suke faɗa masa cewa su dinga bin hali irin na ɗan gidan Abdul Muttalib ba, su suke faɗa musu ba ku dinga kwaikwayo da shi. To kuma ya yanzu kai zaka zo ka jefe shi da wannan magana? Yanzu ka yi daidai kenan baba? Kuma a lokacin ba shi ma wannan ba bai musulunta ba fa. Amma tun da dai iyayensu suna faɗa musu cewa ku kwaikwayi hali irin na wani, sai kuma yanzu kuma gashi ɗin su ne kuma suka jefe shi da wannan abun. Kaga dole ko dai su iyayen da suke kan ƙarya, ko maganar da suka faɗa na da shine ƙarya, ko na yanzu shine ƙarya, dole ɗayan biyu. To ana nan ana nan ko Allah ya jarabce shi. Ƙarshe dai aka ce ya yi wasu munanan magana game da manzon Allah sallam domin ya ƙara tabbatar da kafircin shi. Ƙarshe Allah ya sauka mashi da wani azaba tun daga nan duniya, ciwon ido ne ya kama shi, sanadiyar mutuwan shi kenan. Kuma abin mamaki, lokacin da Khalid ya musulunta, Dama manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku karanci Alqur'ani akan waɗannan mutane guda huɗu: Abdullahi bin Aba bin Mas'ud, Ka'ab bin Malik, Ubay bin Ka'ab, sannan akwai Mu'adh bin Jabal, sai Salim Maula Huzaifa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku karanci Qur'ani daga waɗannan. Sai ya zaɓi Salim akan ya karantar da shi Qur'ani. Ya ce ya karantar da shi. Yayin da Salim ya zo karantar da shi, ya ce ka bani wasu aya wanda za su girgiza min zuciyana, da su za ka fara mu. Sai fara karanta mashi waɗannan ayoyi da muka karanta na labarin mahaifin shi, ce zarni wa man khalaqatu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Sai ce dakata, ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, wato ka bani da wanda na halicce shi ne kadai, na tara mishi dukiya mai yawa, sannan na bashi ƴaƴa guda biyu halattattu. Yace ana wa Walid, ana wa aki Walid, wato ni da dan uwana Walid kenan. Ci gaba, ci gaba. Kaga wani ne sai ya ce ha, yanzu duk wayannan ayoyi su suka kan babana, kuma yanzu ana abin nan, babana ya rene ni, ya so ni, kuma baban shi yana matukan son shi, kuma ya mutu a cikin wannan halin, kuma yanzu bi wannan addinin, ta yaya haka zai faru? Amma saboda ƙarfin imani irin nasu, aka yi karɓi addinin, kuma aka ci nasara sanadiyan shi da yawa. Sannan Ikrima shi ma ya karɓi addinin musulunci kafin ya koma zuwa ga Allah. Wa Ikrima? Ɗa ga Abu Jahil, wanda shine aka ce Fir'auna lokacin manzon Allah sallallahu alaihi. Domin komai in za a yi na makirci sai ka zanci Abu Jahil ko yana gurin, kai ka ce iska ne. Duk abin da za a yi na cutarwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an same shi. Amma ƙarshe dai ɗan shi Ikrima ya musulunta, kuma har an rawaito wasu hadisai daga bakin shi, kuma yayi mutuwan shahada ne a filin daga. Akwai Umayyah bin Khalaf, wanda ya gana ma Bilal azaba, ya cutar da Bilal ɗin nan. Yana da ɗa mai suna Sufwan, shi ma Sufwan din ya musulunta. Duk waɗannan ba manya-manyan kafirai ne wanda aka kashe su a yaƙin Badar, iyayensu kai, iyayensu da aka kashe a yaƙin Badar, su ne kuma yanzu suka zama sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulunci kenan. Duk wanda Allah ya nuface shi da shari'a kawai shikenan sai ya shiryu. Wanda Allah bai ga dama ya shiryu ba kuma haka zai kasance, duk yanda za yi da shi ba zai shiryu ba. To muna fatan mu Allah ya tabbatar da mu akan shari'a har zuwa ƙarshen rayuwa. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا مئشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Allah madaukakin sarki ya ce su waɗannan Qurayshawa ɗin fa wa ma atainahum min kutubi yadrusunaha, ba mu aiko musu da wani littafi ba ko littattafai ba wanda suke karantawa. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nazir, kafin zuwanka ba mu aiko musu da wani mai gargaɗi ba. To ta ya za su dinga ƙaryata kuma abin da ka zo da shi? Wato da a ce a da wani manzo ya zo musu ne, sai kuma manzo Allah ya zo daga baya, sai ya zama abin da yake karantar da su sabanin abin da wancan manzo ya karantar da su. Kaga idan sun ƙaryata shi suna da hujja ko? Yau sai ya aka yi wancan manzon ya zo ya ce mana kaza da kaza, kai kuma yanzu ka zo ka ce ba haka ba. Kuma ko da sun yi haka ma sun yi laifi, tunda shari'a yana canjawa. Amma dai suna da ɗan dama dama su kawo wannan hujjan. Kaga shi kuma daga baya alaba shi sai ya kawo musu wani hujja wanda ya danna na waɗancan ɗin. To amma su gaba ɗaya ba taɓa aiko da wani manzo a cikinsu ba, su Qurayshawa. Ba kuma ba su taɓa karanta wani littafi ba wanda cewa saƙo ne daga Allah, saboda haka su karanta don su shiryu, ba su taɓa yi ba. To ta yaya za su dinga ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce wa kazzaba allazina min qablihim, sun ƙaryata manzannin da suka zo ma kafin waɗanda suka rigaye su, su ma sun ƙaryata manzannin su. Wa ma balagu mai ishara ma atainahum, kuma su waɗannan Qurayshawa din su ne yanzu da suke ƙaryata ka ɗin nan, wallahi ba su kai ɗaya abin da aka ba waɗancan, to su ba su samu kashi 1 cikin 10 ba na abin da aka ba waɗancan, na more rayuwa, na jin daɗi, na ababai, ko na ƙarfi, na izza, na wasu ababai dai na rayuwar duniya.
Duk wani abin da kake gani na kyalkyale na yanzu, wallahi bai kai na da ba. Yasa ko mu ma a rayuwar mu yanzu ai idan ka ga abu mai nagarta sai ga abin da ne ai ko. Silba ne mutum zai ta sawa a da ya kai wata da watanni. Amma silifa yanzu kana sawa sati 2 ya cinye.
Ba za ka yi shekara ma.
To, riga wannan kana sawa yanzu sai ga shi ne mai tsada kenan. Ka sa amma kwana 2 ya kode, amma na da sai mutum ya shekaru, sai ya shekaru da su. Komai na da ya fi nagarta. To abin da aka ba mutanen da din ma kafin zuwan su Qurayshawa, Allah subhanahu wataala ya ce abin da muka ba su bai kai 1 bisa 10 na waɗanda ya gabace su ba. Wa ma balagu min shara ma atainahum fakazzabu rusuli, amma su ma sun ƙaryata manzannin su, sun ƙaryata duk manzannin Allah madaukakin sarki. Fa kaifa kana nakir, ya kaga ƙarshen inkarin su ya koma a gare su. Ai su tun daga duniya an ba mu labari da yawa game da su da aka halakar da wasu, wasu an halakar da su, su kuma a cikin Qurayshawan wasu an yaƙe su da yawa sun mutu. Ƙarshen inkarin su kenan. Domin daidai ƙarshen tuka tuka duk rintsi dai za a koma zuwa ga Allah ai. To saboda haka me nasu na ƙaryatawa? Idan mutum ya ji an yi mishi wa'azi, maimakon ya ƙaryata ya shiru, ko da bai karɓa ba ya shiru, kaga nashi da sauƙi. Amma ka ji ka sake ƙaryatawa, bi ma'ana ka kange wani kenan kar ya bi. Ta yi kila wani yana da kishin ruwan bin wannan abin, yana da ɗan marmarin shi, kila ya fara fahimta, sai ka zo ka ƙaryata ka kawo mishi wasu dabaru, ka halakar da kanka, ka halakar da shi kenan. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Qul inna ma a'izukum biwahida, kace da su ni fa ina muku wa'azi ne, ina kiran ku ne da ɗabi'a guda ɗaya. An taqumu lillahi mathna wa furada summa tatafakkaru. Ku tsaya saboda Allah, ku tsayu saboda Allah, dan Allah ku tsayu. Kuna ku bibbiyu ko kuwa kuna ku ɗaya ɗaya, sannan ku zurfafa tunaninku, summa tatafakkaru, sannan ku zurfafa tunani. Bi ma'ana tunda manzon Allah ya zo ya musu wa'azi kuma sun ki su karɓi abin da ya zo da shi, to su yi tunani akan kawunansu mana, su yi shawara da junansu, su dinga tunani, su karanto, su ƙalato wani aibi ne wanda da yake da shi, tunda ya tashi dai a cikin su yake, bai taɓa tafiya wani gari ya yi ɓatan dabo ko ya tafi wani kasuwanci ya kai shekara ko shekaru a wani guri ba, kullum dai yana tare da su. To saboda haka dole duk wanda yake tare da kai kullum dole ka san wani tarbiyya, ka san wani ɗabi'a na shi. Bare mutumin da ya tashi tun daga shekara 1 har shekara 40, dole in yana da wani aibi dole an sani a cikin gari ko a yankin. To saboda haka sai manzon Allah ya ce mashi to ka ce musu su zauna su dinga mitin su biyu ne ko mutum shi kadai ya je yana tunani ma zuciyar shi. Shin wannan mutumin da ya zo da wannan abun a da ya taɓa yin wani aiki na masha'a, an taɓa kama shi da wani matsala, ya taɓa samun matsala a rayuwar shi? Mutum ya ma kanshi wannan tunani kawai ya gani. Abin da suke jifan shi na cewa masihirci ne ko mahaukaci ne ko da sauransu, shin hakan tabbas haka ne ko kuwa ƙarya ne ko suka jingina? Bi ma'ana tun da dai ba dukkan su ne suke jifan shi da wannan maganan ba, kila a ce runduna ne, sai wani ya ce ai kaza ne kawai, sauran sai su yi na'am, ko ba haka ba? To su da suka yi na'am ɗin nan su tsaya su yi tunani a cikin kawunan su, akan kawunan su su yi tunani, shin tabbas abin da aka jefa wannan da shi aka ce mishi mahaukacin nan haka ne mahaukacin ne ko kuwa dai ƙarya ne? Kaga idan da za su zurfafa tunani za su gane cewa eh tabbas ƙarya aka mishi, kaga sai su karɓi gaskiya. To amma ina, wanda ya shiryu shi kawai Allah ke shirye, wanda ya ɓace akan batan yake, ba wanda ya sai shirye da shi sai Allah. Allah ce ma bi sahibikum min jinna, babu tabuwa tattare da mutumin naku. Manzo Allah sallam ba mahaukaci ba ne kamar yadda kuke faɗa, ba ma wanda ya kai shi kyawun ɗabi'u. Wa innaka la ala khuluqin azim, ba wanda ya kai shi kyawun ɗabi'u, yana kan ɗabi'u managarta. Allah ya ce in huwa inna lazirun lakum bayna yaday azabin shadid. Shi ba kowa ba ne face mai gargaɗi ne a gare ku game da abin da ke gaba gare ku na azaba mai tsanani.
Yana muku gargaɗi ne a gudu tare a tsira tare. Sai ci gaba da cewa qul ma sa'altukum.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, kace da su abin da na tambaye ku na lada yayin da nake muku wa'azi fa huwa lakum, bi ma'ana in na tambaye ku kenan. Ai manzon Allah bai tambaye su ba ko? Wato idan na zo wa'azi misali ina tambaye ku in ce ku haɗa min kaza, ku haɗa min kaza, to yanzu ba na so ku riƙe kayan ku. Kawai buƙata na shine ku shiryu don saboda zuwa gobe, a gobe kiyama mu tashi a tuta guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi yana jin damuwa, yana shiga cikin matukan kunci da zai yi wa'azi ba karɓa ba. Saboda shi ya san Allah, ya riga ya san azaban Allah madaukakin sarki, ya san kuma daɗin da ke cikin gidan aljanna. Yana buƙata kowa ya samu wannan irin farin ciki a gobe kiyama na gidan aljanna. Yana ƙoƙarin kautar da kowa a cikin fadawa zuwa ga cikin wannan azaba din. To mutumin da yana ƙoƙarin tsamo ka daga azaba kuma shine makiyinka. Ka zo ne zaka fada rijiya sai mutum ya kama ka yana ƙoƙarin kuɓutar da kai. Kawai dan ya kuɓutar da kai kuma sai ya zama abokin gaban ka a lokacin. Kuma ba da sanin ka ba ne ba kake fadawa a rijiyar nan. Da a ce ka yi tsammani kawai kai ne ka samu kanka kai lalle kawai sai ka shiga rijiyar nan. Kaga da sauƙi, kana da daman ka yi gaba da shi, kai adawa da shi, tunda bai baka ka shiga gaba. To amma ka zo da kuskure zaka shiga rijiya, shikenan sai ya tsamo ka ya kamo ka. Ya ce nan ai rijiya ne kada ka shiga. Kuma sai ya zama kuma shine abokin gaban ka. La'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi yakan yi kaman ya halaka kanshi saboda jin takaici dan saboda ba zama mu'minai ba. Manzo Allah yakan hana idon shi bacci saboda al'umman shi ba su yi musulunci ba. Yana kallo ga dan baffan shi, ga wani baffan nashi, ga ƴan uwan shi, ga dangin shi, ga abokai wanda aka tashi tare. Ya san alheri da yawa wanda ya kamata ce su bi shi gaba ɗaya don su ribace wannan alheri din, amma sun ki su bi. To sanadiyan wannan abin yana kona mashi da yanzu ko kai ne. In dai har ka zama mutumin kirki, idan wani daɗi ya zo maka zaka so a ce duk danginka su samu wannan abu. Zaka buƙaci haka. To amma sai kana ƙoƙarin kawo su zo su samu riban wannan abun kuma sai suna ƙi, aka ga dole zaka ji zafi. Kai fa ka san daɗin wannan abun, ka san alherin shi kuma ka san illan shi. In ba su samu ba, ka san illan shi. In sun samu, ka san irin ribatuwa da za su yi. Kaga dole zaka buƙaci a ce su zo tare don saboda ku gudu tare ku tsira tare. To manzon Allah yana jin takaici. Shi yasa ya ce idan dai lokacin da nake muku wa'azi, idan ma ina roƙon ku wani abu ne ku bani na ladan abin da nake karantar da ku. To yanzu na fasa abin da na roƙa ɗin nan, ku riƙe kayan ku, ba na so ku riƙe, amma dai ku zo ku bi tafarkin tsira. Yace in ajriya illa ala Allah, ladana ba a gurin kowa nake nema ba sai a gurin Allah. Allah shine mai bani lada. Wa huwa ala kulli shay'in shahid. Allah kuma mai ba da shaida ne akan dukkan komai. Duk abin da na isar Allah ya gani. Allah ya aiko ni ne don saboda isar da saƙon shi, kuma na isar, kuma Allah ya zama shaida a gare ni akan abin da nake isarwa. Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi. Kace da su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalle Ubangiji yana jefa gaskiya, Allah yana jefa gaskiya duk yanda ya so. In Ubangiji ya jefa gaskiya, in dai Allah ya so mutum ya kama gaskiyan, ko yana kin gaskiyan sai ya kama gaskiyan. Allamul ghuyub, Allah shine masanin abin da ke fike. Allah shine ya san wanda za su yi imani, shi ya san wanda ba za su yi imani ba. Yasa lokacin da aka yi yaƙi na Uhud da kowane yaƙi ne na manta, a wannan yaƙin an cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sosai, yaƙin Uhud. Manzon Allah ya daga hannu yana tsine makafirai, yana lissafa su ɗaya bayan ɗaya yana tsine musu. Allah ya ce alaysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Baka sani ba, baka da tabbaci a kansu, ko Allah ya azabtar da su ko ya karɓi gafaran su, kila da gaskiya ko wanda za su yi imani. Shi yasa ba shi da kyau a dinga kiran sunan mutane ana Allah ka tsine mawani, Allah ka tsine mawani, Allah ka tsine mawani, ko da kafirai ne. Gara dai ka ce kafiran baki ɗaya Allah ya tsine musu. Ina fata an fahimta. Domin wanda ka tsine mishi nan baka sani ba, ta yi kila nan gaba ya shiryu, kuma ka tsine mishi. Amma idan ka haɗa ne gaba ɗaya, to dole ya za samu wanda za su zama tsinannun ko? To saboda haka Allah in ya ga dama yana jefa gaskiya a duk yanda ya so. Qul jaa al haqq, kace da su gaskiya fa ya riga ya zo. Wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id. Shi kuwa ƙarya baya iya halittan abu bare kuma ya ƙara maimaitawa. Daga malamai magabata sun ce abin da ake nufi da al-batil nan shine shedan. Shedan bai fari halitta ba, bare kuma in yi halittan ya mutu ya ƙara maimaita wannan halittan, ya ƙara dawo da shi. Kamar yadda Allah yake halitta, sannan idan mutum ya mutu zai tayar da shi a gobe kiyama. Kaga shedan ba zai iya ba. Shine qul ja al haqu, haqiqa lalle gaskiya ya zo, wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'idu. Shedan bai fari halitta ba, da wani bai taba yi ba ma, bare kuma har kuma ya sake maimaita wannan halittan bayan abin ya riga ya lalace ko halittan ya mutu, ya sake halitta shi kuma ya dawo da shi. Sai Allah ya ci gaba da cewa qul in dalaltu.
قل إن دللت فإنما أضل على نفسي.
Maimaita.
فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
Qul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi. Kace da su idan dai akan bata nake game da kiran da nake muku, to ai laifin batan, in ma bata nayi, in ma da laifi, laifin akan kaina ne. In nayi wa'azi, in dai akan kuskure ne nake yi, wa Allah zai kama? Shi wanda ya wa'azin ko? Tunda dai yayi abu da son zuciyar shi. Ku idan kuka saurara ku san cewa son zuciya ne, Allah in dai da son zuciya ne, to shine Allah zai kama ku. Amma in kun karɓa ne a rashin sani, a matsayin cewa tun da wani ya faɗa mana kaza kuma mutumin kirki ne, mun ɗauki abin da ya faɗa mana mun yi amfani da shi, ba ku da laifi, sai ma ku samu lada. Amma shi duk abin da ya yi na ɓata ɗin, ya san ɓata ne kuma ya yi, to wannan zunubin yana kai shi. Shine Allah ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce da su idan dai har akan ɓata nake, abin da na yi na ɓata ɗin, to ai akan kaina yake. Wa in ihtadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi. Idan kuma akan shiriya nake, in dai wannan abin nayi akan shiriya ne, to ai daga abin da Ubangiji subhanahu wataala ya min wahayin sa ne, shi yasa nayi akan shiriya. Innahu sami'un qarib. Lalle Allah madaukakin sarki mai ji ne, sannan kuma a kusa yake da jin naku, domin Allah mai jin ku ne a ko ina, duk yanda kuke yana sauraron ku. Kuma ko da mutane miliyan ne kowa zai magana shi, Allah ya san kowa da kowa da maganar da yake yi. Inda gaba ɗaya ɗin mu ɗin nan muna kowa yana surutun shi ne ko kowa yana karatu, Allah ya san kowa abin da yake faɗa. Allah yana kewaye da mu da iliminsa. Yasa Nana Aisha ta ce a lokacin da wannan matan ta zo, wato Khawlat, da ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo ƙaran mijinta, Nana Aisha ta ce a cikin ɗakin ta ne ta kawo wannan zancen. Tana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan maganan, ita ma bata ji wannan maganan ba. Maganan da wannan matan take faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita Nana Aisha a ɗakin ta ne kuma tana ɗakin, amma bata iya jin abin da matan take faɗa ma manzon Allah ba. Amma sai ga Allah ya saukar da aya, qad sami Allahu qawlan lati, haƙiƙa Allah ya ji zancen wannan matan. Kaga yana nuna maka ba wani mai ji irin Allah kenan, domin shine jinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dai mutum ya kiyaye jin shi, a mutum ya kiyaye ababai, ya bi dokoki, sai Allah ya zama jin shi, ya zama ganin shi, ya zama hannun shi, ya zama kafafuwan shi. Bi ma'ana ba za ka ji mummunan abu ba sai abin da Allah ya sa ka ji mai kyau. Ba za ka kalli mummunan abu ba sai abin da Allah ya umarce ka kalla na nagarta. Ba za ka ɗauki abu ba sai halal. Ba za ka taka kabanka wurin haramun ba sai halal. Bi ma'ana shine Allah ya zama jinka, ya zama ganinka, ya zama ɗaukan ka, sannan kuma ya zama tafiyanka. Saboda haka Allah mai ji ne, yana jin duk abin da kuka yi, kuma Allah mai kiyayewa ne duk abin da kuka yi. Allah ya riga ya san, ya kididdiga duk abin da kuka aikata, yana na Lauhul Mahfuz.
Kuma Allah mai ilimi ne, kuma duk abin da za ku yi ma dama already ya riga ya sani. Ko ku yi ko ba za ku yi ba, ko nan shekara kaza ne za ku aikata, Allah ya riga ya san da wannan. Sai Allah ya ce wa qalu
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب. وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشيائهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Allah madaukake ce walau tara iz fazi'u, da zaka zira ido ka sa ka gani lokacin da za su firgita, wato.